Babban kwamandan hukumar Hisba, mai girma muƙaddashin kwamanda mai kula da ayyuka na operation, Dr. Mujahideen Aminu Abubakar, mai girma Darakta General na hukumar Hisba wanda a halin yanzu yake zama, assalamu alaikum. Yau ita ce rana da aka shirya domin zama kamar yadda ita hukumar Hisba ta shirya ta ƙarƙashin operation da ake kira Operation a Tsaftace Baɗala. Kamar a baya mun yi wannan zama da 'yan TikTok, alhamdulillahi an samu kyakkyawan fahimta da mu da su. Wannan karo kuma sai wannan hukuma mai albarka daga dacewar a gayyato jaruman Kannywood da musamman daraktoci waɗanda da marubuta waɗanda dama su ne suke rubuta abin da yake tabbata a kafafenmu na sada zumunci kamar irin su Facebook, TikTok da sauransu. To alhamdulillahi Allah ya kawo mu wannan rana. Ba tare da jan lokaci ba, a DCG operation na buɗe mana taro da addu'a daga jawabai na
Sallu ala nabiyil karim. Ya Allah Ubangiji mai rahama mai jin kai, kowa ga misali ka taimaki wannan hukuma na Hizba, ka taimaki babban kwamanda domin ƙoƙari da ake na tsaftace Kano. Ya Allah, ya Allah, kawai ya Allah, ƙara mana jagora. Ya Allah, ya Allah, ka taimake mu a wannan aiki. Allahumma asna fi kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azaban hawla wala quwwata illa billah.
Fatiha. Masha Allah. Kai tsaye da za mu je ga mai girma babban kwamanda Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda baya buƙatar gabatarwa, domin mu ji maudu'in mu a wannan zama mai albarka. Kiran Allah, assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Abinda ya sa muka gayyace ku wannan hukuma ta Hisba, dama ba shine karo na farko ba, in wasu daga cikin ku ba su manta ba, a wancan tenuwa lokacin da nake shugabancin hukumar Hisba, mun yi irin wannan zama tare da ku. Kuma muka ga cewa ya kamata a sake maimaita irin wannan zama domin mu ci gaba da wani tsari da muka ɗauko tare da ku a wancan lokaci. Abubuwan nan dama guda uku ne in ba ku manta ba a wancan karo da muka tattauna da ku. Abu na farko shine kwararowar mata daga ƙasashe da jihohi suna zuwa wannan jiha domin a saka su a cikin harkar fim. Kuma wannan dandazo na mata yana nan jingim a musamman a Zoo Road. Kuma muna ta samun ƙorafi daga waɗanda suke wannan guri cewa fa wannan guri yana so ya zama wata dabdala ce ta matattara ta kusan matan Afirka. To sai muka ga cewa maimakon mu je mu operation ba tare da mun tuntuɓe ku ba, wataƙila da sanin ku, wataƙila ba masaniyar ku, wataƙila wasu daga cikin ku sun sani, wasu daga cikin ku ba sani ba, cewa wannan jiha tamu akwai barazana ma na tsaro na yadda ake ta tuttulowa daga wasu jihohi da manufofi daban-daban. To a wancan lokaci da muka yi zama da ku irin wannan, kun ce za ku ba mu haɗin kai, ko mun ga alama haɗin kan. To a yaran da suka shigo daga Nijar ko daga Kamaru ko daga Ivory Coast ko daga Gabon ko daga Central Africa ko daga Kamaru domin su zo a saka su a cikin harkar fim, kukan kawo mana su mu nemi iyayensu a mai da su ga iyayensu. Domin ji daɗin wancan haɗin kai da aka ba mu, shi yasa yanzu ma muka ga ya kamata mu kirawo ku domin mu dawo da wannan aiki da muka fara tare da ku na tsaftace wannan jiha tamu ta Kano daga irin kwararowar da yara suke ta yi da suna daban-daban, musamman shiga harkar fim. Sannan abu na biyu, mutane suna ta gaya mana abubuwa da ke faruwa a cikin wasu fina-finai. To idan muka kira wasu actors ɗin muka yi magana da su, sai su ce wallahi ba laifinsu ba ne, laifin daraktoci ne, domin su suke ba su role. In ka ga mutum ya fito a mahaukaci, darakta ne fito da shi.
In mace ta fito a karuwa a fim, darakta ne fito da ita. In ta fito a mahaukaciya ko mai faɗa ko mai rigima ko mutum ya fito a ɗan daudu, sai ce duk laifin darakta ne, domin shi yake neman wanda zai masa wannan role ɗin, shi kuma ya fito. Da haka kalmomin nan da suke faɗa da maganganun da suke yi da wasu abubuwa da muke ga sun saba shari'a, daraktoci da suke rubuta musu su yi haka. Da haka in za mu ci gaba da kiran jarumai kaɗai, ba mu kirawo daraktoci ba, to ba za a iya samun gyara a waɗannan lafuza da wasu kalmomi da wasu aiki da muke ganin sun ci karo da dokokin shari'ar musulunci da al'adarmu ta musulmi da kuma al'adarmu ta 'yan arewacin Najeriya da al'adarmu ta Hausa Fulani da abin da ya kama da haka. Don haka sai muka ga to kamata yayi mu kirawo daraktocin, mu zo mu tattauna da su akan yadda za a gyara waɗannan abubuwa waɗanda kuma ku da kanku kun san wasu abubuwan sun ƙara taɓarɓarewa, ba kamar yadda ake yin su da ba. Kuma hukumar Hisba daga cikin dokokinta akwai kira zuwa ga kyakkyawan halaye da kyakkyawan ɗabi'u. Shi yasa in mutum ya karyata wannan, muna iya kai shi kotu mu gabatar da shi ƙarƙashin Immoral Act, wato wasu ɗabi'o'i marasa kyau da wasu halaye da ya aikata waɗanda suka ci karo da dokokin musulunci da dokokin al'adarmu da zamantakewarmu. Sai muka ga maimakon kawai mu ce mun ɗauki fim kaza, mun ciri kalma kaza, mun ce mun kai ƙarar wani, to kamata mu fara zuwa mu tattauna da ku a ga ya za a gyara waɗannan abubuwa, ya za a shawo kansu, mu ga cewa abubuwan da muke yi, harkar fim, ya za a yi fim, ya ake tace fim, duk ba aikin ba ne, wannan aiki ne na hukumar tace fina-finai. Amma lafuzza da suka saɓawa musulunci da wata shiga da wasu kalmomi da suka ci karo da addinin musulunci, wannan aikin Hisba ne ta tabbatar cewa waɗannan lafuzza da waɗannan kalmomi an yi maganganu a kansu. Shine abu na biyu. Abu na uku kuma, mu zauna tare da ku mu ga yadda za mu kawo wa Kano ci gaba da zaman lafiya da inganta tsaro da inganta zamantakewa, da kuma abin da kuka sani na ɓangaren ku wanda ya kamata hukumar Hisba ta shiga, ku sanar da mu, abin da ya kamata ku shiga kuma mu sanar da ku. Ma'ana akwai wani desk, akwai wani cibiya ko wata mahaɗa da za mu dinga tattaunawa da ku akan yadda za a kawo zaman lafiya da ci gaba da kuma haɓaka tattalin arziki da zaman lafiya a wannan jiha. Ba aikinmu ne mu hana mutum wata sana'a ko mu bashi lasin ko mu ƙwace ba, amma muna da haƙƙi mu ji cewa duk abin da ya saɓa wa shari'ar musuluncin da aka ƙaddama a jihar Kano, lallai muna da ruwa, muna da tsaki mu tabbatar da cewa tarbiyya da zamantakewa ya dace da addininmu da al'adarmu, kuma mun san a shirye kuke ku ba mu haɗin kai domin gyaran tarbiyya da gyaran ɗabi'u da gyaran halaye da kyakkyawan zamantakewa. Kano Center of Commerce ce, ba center ce ta baɗala ba. Kun ga irin abubuwan da ake ta yi, na san kuma wasu yana damun wasu abubuwan da kuke gani. Yanzu haka nan akwai mutane yanzu da aka kama har da 'yan wasu ƙasashen waje, sun zo sun buɗe suna tara mata ana yin lalata. Yanzu hakan nan da muke zaman nan da ku a nan ƙasa, har da 'yan wata ƙasa ga su nan a ƙasa an zo da su, waɗanda suka buɗe mana gidajen baɗala, ana ɗiban ƙananan yara wasu lokutan da shekarunsu ma bai kai 13 ba. Kun ga a wancan baje wanda muka yi, ba ma son mu nuna hotuna, saboda muka nuna hotuna na abubuwan da muka ɗauka, matakan duk da kuka ga muke operation, matakai muke bi kusan guda biyar ko shida. Matakin farko, sai mun samu ƙorafi daga jama'a cewa gurin nan ko da ƙarfe kaza ko da lokaci kaza ana yin abubuwan da suka saba shari'a. Idan muka karɓi wannan ƙorafi, to mun wuce mataki na ɗaya. Sai mu tura 'yan surveillance, 'yan Hisba ne, amma ba za ka gansu da uniform ba. Suna da kyamarori, suna da abubuwan ɗaukan bidiyo, suna da abubuwan rubuta report. Za su je lokacin da aka ce ana abin nan, su bincika, su tabbatar mana cewa eh, abin nan da ake zargi ana yi, ga ma evidence cewa ana yi din. Kun ga mun wuce mataki na biyu. Mataki na uku, sai mu nemi search warrant daga alƙalai, wanda zai ba mu dama mu je mu bincike domin mu arresting ɗin waɗanda suke wannan laifi a daidai lokacin da suke laifin, domin a tabbatar ana yin laifin. Abu na huɗu shine mu sanar da DPO wanda yake area, idan ya rage saura wani awanni mu isa, domin ya ba mu cover, kuma ya san za a yi operation a unguwarsa ko a yankinsa ko a inda yake, domin ya ba mu haɗin kai a yi wannan aiki tare da shi. In an yi wannan operation, wani lokutan mukan gama cewa operation ɗin bai kamata mu yi shi saboda yanayin abin da zai faru. Kamar misali, motocin da suke tasowa da giya daga wasu gurare, idan muka yi ƙoƙarin arresting ɗinsu suka tsallake suka faɗa Sabon Gari, wani lokacin sai mu dawo. Saboda in mun bi motar an shiga Sabon Gari, sai 'yan adaidaita sahu su bi mu suna kabbara, "Allahu akbar, Allahu akbar." Wannan sai ya sa a fara guje-guje. Da an fara guje-guje ɗin nan, idan ba kulawa aka yi ba, daga nan sai ka ga rigima addini ta tashi, an fara yin wasu abubuwa, to sai mu janye mu fasa operation. Wata ran za mu shirya operation, amma sai mu janye. Idan mun yi operation ɗin nan, Wani da laifinsa, wani ba laifinsa, wani ya je wani abu daban ne aka haɗa da shi. Kuma ka'idar operation dama an ka je ka haɗo kowa da kowa, in ka zo sai ka tace. Don muka zo za mu tace waɗanda muka ga cewa ko wucewa zai yi ko wani abu ya kawo shi wanda muka tabbatar bai da laifi, sai a tattara su a sallame su. Waɗanda aka tabbatar masu laifi ne su kuma sai mu haɗa su mu ga su waye laifinsu na farko ko sabon shiga ne a laifin, ba su daɗe suna yi ba. Irin waɗannan ba ma kai su kotu, sai mu yi undertaking da waliyansu da 'yan uwansu, mu ba su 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 mana yarjejeniya ba za mu ƙara samun su suna aikata waɗannan laifuka ba. Waɗanda kuma za mu ji cewa ai wannan an kawo ta sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar, ta goge laifinta ne, sana'a ta ce, waɗanda sai mu kai su wajen alƙali. To da mun miƙa alƙali mun ba da hujjojinmu mun gama. Aikin alƙali ne ya sake ta, sallame ta, ya mata tara, ya ɗaure ta. Wannan kuma ba aiki ba ne, aikin kotu ne. Mu mun yi iya abin da aka ɗora mana da wannan shine matakan da muke yi. To yanzu wani zai ga an yi operation sai ya rasa wani dalili yasa aka yi. Akwai wanda ya kira ni yake cewa shi ɗansa karatu take yi a jihar mu, amma gashi an zo an kama ta. Na ce kana WhatsApp da wannan lamba? Ya ce eh. Sai na tura masa bidiyonta da shimi da wani ƙato ya rungume ta. Shi ya ce karatu ya kawo ta, ga darasin da ake, ga course ɗin da ake bata. Tunda ya ji wannan bai sake bugo mu waya ba, ya shiru. Ni na kiransa ya ki ɗauka. Na ce ya kamata in ka turo yarka karatu ka dinga bibiya, ba fa a cikin jami'a aka same ta ba. Ko su jami'an na kira su jami'an Bayero nake gaya musu cewa ya kamata da Professor Shamsu na Student Affairs, na ce kamata yi duk ɗaliban da ta zo karatu biyu ke ko wata jami'a ya zama a yi ƙoƙari duk su koma cikin jami'a. In ma jami'an ba ta da kuɗin da za ta iya musu hostel a ciki, akwai fili, ta nemi masu kuɗi zo su saka jari. Su saka jari a hostel a cikin jami'a ya zama ƙarƙashin kulawarsu. Amma wani agent ya samar da wani ya samar da gida ya ba agent.
Bluetooth mode.
A cikin unguwannin nan Ɗanbare da sauran gurare an yi hostel. Hostel ɗin nan an ba agent. Da mace ta zo baya ƙoƙarin ya gane cewa wannan ɗaliba ce ko ba ɗaliba ba ne, sai ka tarar wani gida tare da wasu sun gama jami'an ma a nan Kano suke zama. Wasu kuma sun zo ne da nufin karuwanci sun zauna, wasu da nufin ɗalibta sun haɗu a gida ɗaya. Kuma maza na shiga ana baɗala. In ka zo yin operation sai ka tsaya, wannan ke kina da abin nan wuce, ke ba ke, ke ba ke, sai an zo nan. In an zo nan ne za a tantance a ga waye ke da laifi, waye ba shi da laifi. So da haka waɗannan abubuwa da kuka ga muna yin su, duk muna yin su akan ilimi ko muna yin su akan doka ko muna yin su akan tsari. Kuma sannan mafi yawa sukan yi magana ba tare da sun tuntuɓi ɓangaren mu sun ji namu hujjojin da dalilin ba, wanda ba daidai ba ne ka ji ɓangare ɗaya ka ɗauki mataki ba tare da ka ji ɗayan ba. Sannan kafin mu gayyace ku, sai da na kira Abba Al-Mustapha na hukumar tace fina-finai, ni da shi ba sa wani na ya kira shi ba. Na ce masa muna so mu gayyaci 'yan Kannywood. Ina mu san ƙungiyoyin ku guda nawa ne, a ina suke zaune, ya tsare-tsaren ku yake ba. Shi da yake da wannan hukuma shi ya san ku, shi ya san tsare-tsare. Sai ce abin da za a yi, ku rubuto mana takarda kuna gayyatar su, mu kuma sai mu haɗa da tamu takarda sai mu kai musu. Kuma na kira Dax na sa ya rubuta takarda aka kai masa, kuma ya rasibin ya sa hannu, sun yi rasibin ɗin takarda. To abin da za mu ɗauka, an riga an kai muku takarda, kun riga a awareness kuna da masaniya. Kuma da mataki na biyu da muke, idan mun aika takarda sai kuma mu sanar wa public, jama'a su san me za mu yi wannan satin. Tunda duk sati sai mun yi wani operation, ko operation na kame, ko na shawara, ko na nasiha. Tunda muka fara wannan operation kau da baɗala, duk sati akwai abin da za mu yi. To sai muka ce wannan satin muna sanar da jama'a za mu gana ne da ku. Wasu daga cikin ku ba su tuntuɓe mu ba, ba su tuntuɓi Abba Al-Mustapha sun ji mun aika takarda ba, suka shiga suka fara surutu cewa an musu gayyata wacce bata dace. Kun ga irin waɗannan abubuwa, in ka ji abu sai ka tuntuɓa, ko ka tuntuɓi ƙungiyarka, ko ka tuntuɓi jama'a, ka ji me ake ciki. So ba mun gayyato ku ba ne don mu ce ku yi fim ko kar ku yi fim, ko ya kamata ko a tace wannan fim ko a hana yin wannan fim. Kawai abin nan guda uku su ne dalilin gayyatar ku. Na farko, yaran da suke kwararowa da sunan za su shiga fim, suna nan sun yi dandazo, sun yi cibiya a jihar Kano, za mu fara operation akan wannan. Kuma muka zo operation ɗin nan, tunda mun sanar da ku, in kuka ba mu haɗin kai kuna kawo mana yaran nan, ba sai mun je inda kuke mun yi operation.
Ku da kanku kun taimaka mana, ga wata yarinya ta zo ba mu santa ba, daga Kamaru, daga Benin, daga Togo, ki je hukumar Hisba, babu tunda kun ce sai an nemi izinin iyaye, sai an yi takarda, sai an yi kaza. Wasu in ba su ɗauke su ba, to daga nan da suke kama ɗaki sai kaga sun shiga kuma wata harka ba, kuma da sunan za su shiga fim suke shigowa. To kun ga ashe akwai buƙatar mu nemi haɗin kanku, mu nemi taimakon ku, mu nemi mu aiki tare da ku domin mu tsaftace jihar Kano daga waɗannan da mutane da suke ta kwararo mana wanda mu san daga inda suke ba, sai an kama su ce ga abin da ya kawo su, kuma kun sani. Sannan abu na biyu, kamar yadda na faɗa, wasu lafuzza da wasu ayyuka da suke fitowa a cikin fim, daraktocin nan ku ba mu haɗin kai cewa bayan an yi fim, duk da hukumar tace fina-finai za ta iya ƙoƙarinta, amma ya kamata a ce akwai wakilin Hisba wanda shi ma zai duba wasu kalmomi. Wani zai fito a liman ne, wani za a ce ya ja aya, wani za a ce karanta hadisi ya fassara. Idan ba a samu wanda ya san hadisin da yadda za a fassara shi ba, sai ku ga an fassara ba daidai ba. Wata ran kuma za a fito da, akwai fim ɗin da na taɓa kira wanda suka shirya, an fito da wani mutum Mahmud, amma yana ta baɗala. Mahmud sunan manzo Allah ne, kuma an sa mutum yana baɗala. Nace to ku canza sunan. Wanda yake ɗaukan nauyin ake sa a tashar, na kira shi, wani Alhaji ne babban mai arziki, na ce dakatar da ɗaukan wannan fim ɗin da yake ake sawa, ga wata baɗala mun gani a ciki. Aka haɗa ni wanda suka shirya fim ɗin, na ce yanzu dole ne ku ƙoƙari ku canza wannan sunan, ko ku ce wancan ya mutu sai ku canza wani, ko ku ce a yanzu an canza masa suna. Amma Mahmud sunan manzo Allah, mutum yana baɗala ana sa sunan annabi, mu a gurin wannan ba daidai ba ne. To irin waɗannan abubuwa suna nan, wata ranka ga wani ya ja aya ya fassara ta ba daidai ba. Kamata ya ce akwai wanda in aya ce a nemi wanda ya sani a ja aya daidai, ko kuma a ce wani ya yi fatawa, fatawa ma sai ka ji ta ba irin ta musulunci ba, kuma a cikin fim za ta wanda ganin zai ɗauka sai je ya aiki da ita. Kun ga irin waɗannan abubuwa muke so mu haɗu da ku mu gyara, kuma ba nufin ko a ci mutuncin wani ko a wulaƙanta wani ko a tozarta wani. Muna da hankali, muna da ilimi, mun san abin da muke. So muke mu haɗu da ku a gyara, kuma gyaran nan ya zama dole. Kuma kun san akwai matsala ne, ko ban faɗa ba. To wannan matsala muke so mu tare da ku a gyara. Haka muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya mana albarka, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya albarkaci jihar Kano, ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum. To abin da ya rage shine akwai a malama Dr. Khadija, ko akwai wani abu za ta faɗa matsayinta na uwa, daga nan sai ba da ƙofa mu ji shawarwarinku da kuma abin da muka kawo muku na shawara cewa mu buɗe gate tsakaninmu da ku, a buɗe desk ya zama muna yin ta'amuli kai tsaye. In kuna da wani abu da ya shafi Hisba, ku taho kai tsaye, akwai wakilinku. Kuma muna da wani abu, mu ma akwai wakilinmu da za mu dinga tattauna da ku. In wani abu ba daidai ba, ba sai mun kuzuzuta abubuwa ko mun je mun yi operation ba, in muka kira ku kawai za mu zo mu warware matsalar tare da ku. Malam.
Nura, gafara. Bismillah, shigo, shigo. Nura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ɗan uwana masu albarka, a babban kwamanda da ɗan uwana ne ADC operation da manyan daraktoci a maza da mata da suke wannan ƙofar Kannywood, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka a wannan taro, kamar yadda mai girma babban kwamanda da uwana suka riga ne magana cewa taro ne na mu gudu tare mu tsira tare. Ku kusan daraktocin nan da producers gaba ɗayan ku, yawancin ku duka 'yan Kano ne, kuma duk ɗan Kano burinsa a gyara garin Kano. Wallahi ko waƙa ka gani an yi ta ta batsa ko rawar batsa, za ka ga ba ɗan asalin Kano ne ya yi ta ba. A ɗan abin da zan ƙara guda ɗaya shine, ya ku masu girma wannan producers da daraktoci, ku kula musamman a ɓangaren waƙoƙi masu zaman kansu ba na cikin fim ba. Yanzu wannan waƙoƙin nan da ake a cikin su ba a yi a fim. Kuma wacce ta zo ta yi fim, ta zo a wannan gaba, ina roƙon ku an zo wannan ɓangare mu haɗa Ƙarfi da ƙarfe a wajen fahimtar da su abin da suke yi. Sannan ƙarin magana ta ta ƙarshe shine a mu sani cewa fa mu da abin da kuke yi yaɗuwa yake. Duk wanda ka gani ɗan adam, kullu bani adam khata, duk wani ɗan adam yana yin kuskure, yana yi wa Allah sako tsakaninsa da ubangijinsa ne. Amma inda matsalar take, ku yaɗawa kuke. Shi yasa ko mun ƙanƙantar sako wanda bai kai ya kawo ba, za ku ga an sa ido an yi magana. Da bambanci ka ga malami, ko da malami ne wani ya na ba a fata ya je yi wani abu na baɗala, a ɓoye ya je ya yi shi da ubangijinsa. Amma ka zo fim kana masala wani abu da zaka ja hankalin mutane masu kallo, sai ya zamana kuma an ga ana yin wani abu ko mun ƙanƙantarsa ko na nuna, kamar yanzu matsalolin fyaɗe da ya ake yawan nunawa a cikin fim. Za ka ga babu wata kinaya da ake yi kai tsaye, ko dai ba a nuna tsiraici ba, amma za ka ga an nuna abin da in kana kallo kai da ɗanka sai ka ji nauyi. Babu shakka yawaitar nuna wannan fyaɗe a fina-finai ba abin da yake yi kuma banda yawan ƙara shi. Gashi dai ku kuna yi kamar tahziri ne na hanawa, to amma nunawar wani kuma sai ya dinga sha'awa. Yanzu malam ya ce muna ɓoye hotuna, ana kawo mana abubuwa da yawa da aka yi sama na bincike aka kama na bidiyo, amma ba ma nuna shi saboda gudun kar mu ƙawatarwa da wani zuciya ba ta da ƙashi. Wanda nake cewa Allah Ubangiji ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya gyara wannan hukuma ta Kano, duk wani abu da yake na damuwa a ciki Allah ya ɗauke, Allah ya haɗa kanku da 'yan Hisba mu zauna lafiya. Assalamu alaikum.
A wata rana wata baturiya ta zo daga Australia, aka kawo ta nan Hisba. Ta ce ta zo ne ta yi bincike akan harkar fim, ina jin ta ga wasu daga cikin ku. Muka ce to wani ɓangare? Ta ce yawwa, wai abin da ake a fim da wanda jama'a suke yi, wanne ne yake gabata? Kun gane tambayar? Yan fim ne suke koyawa mutane abin da suke yi, ko sai jama'a sun yi yan fim suke koya su fim? Waye yake gabata wani? Baturiya ce ta zo daga Australia. Dan lokacin abin da ya kata Hisba ma an ta tsorata ta cewa in kika shiga Kano ba ki da mayafi a kanki za a kama ki, za a miki kaza. Ta zo nan babu dan kwali a kanta, ta ga ba wanda ya ce mata ta sa dan kwali. Ta ce addinin ku ne ba a sa dan kwali, mu namu ana sawa. Ta zauna har ta yi hoto da yan Hisba da yawa, ta yi ta mamaki, ta ce wallahi za ta yi rubutu akan Hisba, ta je ta faɗi kyakkyawan alheri akan Hisba, to da ta tarar da akasin abin da aka gaya mata. Kun ga kuma ya kamata a ce kun yi wannan tunanin, wa yake koya daga wani? To a taƙaice yanzu za mu ba da dama ga wakilan da za ku sa su yi magana da sunan ku, mutum biyu. Daga nan kuma sai mu kafa kwamiti da 'yan Hisba da ku a zauna a samar da wannan kwamiti wanda zai dinga tattaunawa, ya zama liaison office tsakaninmu da ku, da abin da ya taso in muna son ganin ku ga hanyar da ake bi a gan ku cikin sauƙi, in kuna son ku gamu ma ga hanyar da za a gamu cikin sauƙi. Ku gaya mana ka'idodin ku, kar mu ƙara gayyata ku ku ce ba abu ka'ida ba. To ku gaya mana wani ka'idoji ake bin ana son duk a tattaro ku a zo a yi magana da ku. Mu ma kuma kuna son ku gan mu, in mun ga wani abu ba daidai ba da ake yi, za mu kira waɗannan wakilan naku mu gaya musu a kaza a kaza an yi ba daidai ba. Maimakon ku dinga ganin mu muna dira a guri muna caccafke ku, to kaga kamata a ce a samar da maslaha zai fi sauƙi kafin a kai ga wancan matakin da mu ma ba dole ba ba ma son ɗaukar sa. Wa zai magana da sunan ku? Wa kuka naɗa? Ok, so bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Maka ɗan tashi, maka sa daidai ba.
Mai girma shugaban ba kamar ku da sauran yan uwa, ina yau kowa sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kai tsaye mai magana Abdallah Abdallah Muhammad, sanannen suna Abdallah Amdaz, mawaƙin adabin Hausa nahiyar Afirka, jarumin fina-finan Hausa da Turanci ko mawaƙi. Na tsaya gaba gare ku ne don in girmama takarda da aka aika min jiya ta hannun Aminu Yakasai, wanda har ga Allah idan da kira na farko da aka yi wa umumi na ƙungiya ita ta kira ni, ba lallai ba ne ban amsa. Dalili na ku shine ni duk abin da ya shafi duniyanci ko wani romo na duniya da za a samu ban fiye sa kaina a cikin shi ba. Alhamdulillah, ni dan fim ne, ina dalilai da suka sa nake yin fim, duk da dalilai na ba lallai ba ne ba su zama karɓaɓɓun dalilai ne a gurin kowa, amma nakan auna cewa duk wani abu da zan sa kaina a ciki, in yi ƙoƙarin ganin cewa zai amfani ni a rayuwata, zai amfani society ɗina, Kuma zai amfani rayuwata ta gobe wanda take a kaina. Kiran farko da aka ce yan fim, idan shugabancin fim ya cika ka'idojin da nake gani za a iya gayyata ta in zo, zan zo. Amma idan gayyata ce irin ta siyasa don morewa, don nuna wani abu na siyasa, ni wallahi ba zan zo ba ko gayyatar gwamnati. To alhamdulillah, na ji daɗi tunda har za a iya gane sunana a cikin dubunnan mutane a ikan takarda mai ɗauke da sunana a kai. Don dai na yadda cewa ina girmama na gaba da ni, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya tare da mu wanda bai girmama manyan mu, bai kuma jin tausayin na ƙasa da mu. To ya kamata in dai na yarda da wannan magana, to in amsa wannan gayyata kuma in zo, ko da ya kasance ni kaɗai ne. Na farko dai, malam da ke gaban mu ni uba ne a gare ni ta wata siga, kuma malami ne. Da haka ya kamata in girmama wannan gayyata in kuma zo in ji dalili. To amma har ga Allah, shi fim ya sha bamban da yadda mutane suke kallon sa. Wayanda suke shigowa cikin harkar fim, mafi aksari wanda suke zuwa dan a ɗauke su harkar fim, mafi yawa daga cikin wanda ma suke ɗaukar nasu suke za su kasa fim ɗin ba su da alaƙa da fim, ko kuma wayanda su a kankin kansu nema ma suke su samu wayanda za su jagorance su su yi fim ɗin, amma kuma su ne za su yi roman bakan cewa za su taimake su, za su haɗa su da yan fim, wanda a kaso 80 na cikin 100, kaso 80 na cikin 100, wallahi ba fim ɗin suke saka su ba, suna koya musu fajirci ne da fasikanci. Haka a cikin ɗan fim ɗin, su sun sani, mu mun sani, duk inda gaskiya take gaskiya ce, duk ɗacin ta kuma sai an gaya mai ita. Akwai wa'inda daraktocin su suke promoting dukkanin wasu munanan ɗabi'u, har ake ganin wa'inda suke yaƙi da wannan ɗabi'un ma a matsayin ba su waye ba, ba su kai ba, ba su isa ba. Ya isa shaida irin lokacin da wannan gayyata ta fito, da yawa daga cikin 'yan fim ɗin nuna barranta suke yi da lafazan da kai mutum mai cikakken hankali, in dai baka da wani mental conquest a kwakwalwarka, kai ka san maganganun da kake yi, kamata yi a je a kai ka turu a auna kanka. Mutumin da ke cewa yana koyar da ɗabi'u kyawawa, ya kamata a gan shi da wannan ɗabi'a, a gan shi da wannan sufar ta duk inda ya riga ya shiga, insha Allahu, ko da za a same shi da wani kuskure, ya kasance kuskure na ɗabi'a irin ta ɗan adam. Gayyata in dai gyara kake so a matsayin ka na ɗan adam, shi yasa Allah ya bambanta ka da dabba, bai ka da jela da ƙaho ba. Ya kamata sai ka zo ka ji menene dalilin da yasa aka kira ka. Alabashi in zaka surutan ma daga baya sai ka je ka soki burutsun ka saboda ba a dace da abin da kake so. A cikin daraktoci akwai wanda in kika zo kike shiga ta mutunci, ni na san su, su ma sun sani, za su ce a wannan ai ba za ta kawo ta ba, ba za a kira ki Abuja ko a Sokoto ba, canza ɗame, honorable zai kira ki. Shi honorable din ya sani. Su 'yan siyasa da yawa da yasa ba su yaƙi da wayannan jaruman da sauran da suke da munan ɗabi'u, su ne causative agent nasu da suke sa suke wannan abu. Su suke kira, suke ba su motoci, su suke ba su kuɗaɗe, su suke sa su a cikin kamfen ɗinsu na siyasa, su suke gurɓata rayuwar 'ya'yan mutane, da su ake haɗuwa ake wannan abu. Sai ake tsammanin cewa wayannan mutane za su ba da 100% support? Duk wanda ake ganin ya fito ya ce a zo a gyara, gani ake wani mutum ne mai zafin kai na addini, wani mutum ne wanda ya fiye neman fitina. Ba neman fitina ba ne ba. Dukkan mu musulmai ne, muna da 'ya'ya, muna da iyaye, muna da 'yan uwa, wanda idan aka zo aka ce su sa kansu a cikin wannan munanan halaye, mu ba za mu ji daɗi ba. Ina yin fim, akwai fina-finai da yawa da in an kawo min na kalli script cewa ne ka je ka ɗauko ƙanin ka saka ko yayanka. Me yasa? Saboda na yarda cewa in ne wannan abin, ba wai ina nuna wa duniya cewa abin da nake wani ne mai mummunan ɗabi'a nake so in nuna duniya ba. Kafin nuna duniya cewa mai irin wannan halayen mummunan ɗabi'a gare shi, na nuna duniya cewa ni dan takarya mara mutunci. So ya future ɗina, ya future ɗin ‘ya'yana? Akwai sakonnin da ba sai ka fito ka nuna duniya su ba. Wani fina-finan, kamar yadda malam ya faɗa, ko ni da nake ɗan fim, in ina zaune da ‘ya'yana ina kalla, wallahi wucewa nake. Akwai some certain film da na kafa wa gidana ma dokar kar a kawo su. Idan da mu ɗan fim mun yarda cewa 100% abin da muke daidai ne, me yasa zan hana kawo wannan abin cikin gida? Saboda haka wannan aiki ne wanda namu ne duka. Na ji daɗi da hukumar Hisba ta ce za a zauna da mu a buɗe wata ƙofa wanda za a dinga tattaunawa a ire-iren wayannan abubuwan. Amma fa abin da na sani shine mafiya shahara, mafiya shura, mafiya kuɗi, mafiya isa a masana'antar su ne mafiya tantiran cikinta. Abinda da yawan al'umma ba sani ba, wanda suka fi kowa rauni, suka fi kowa rashin kuɗi, suka fi kowa rashin isa, Da rashin goyon bayan manyan 'yan siyasa da manyan da ke cikin gwamnati su ne masu ɗabi'ar cikin 'yan fina-finai. Haka ba ƙaramin aiki ba ne a ciki. Mujiyoyin da ke cikin wannan masana'anta su ne wanda za su kalli wannan mutumin da ke cewa, wanda ke promoting. Don wani lokacin ka rubuta wata siga, za ka kawai kawalci ne aka ɗan yi masa wata ƴar kwaskwarima. Ai haƙuri in kalma ta yi tsauri, ni duk wanda ya sani ya san haka nake, ina da matsala. When it comes to gaskiya sai na faɗa, ko za ka kashe ni, baka da wuta baka da aljanna. Abinda na sani, Allah shine ke da hisabin da zai muni. In na yi gaskiya kuma zai tambaye ni. Allah ya ce ku faɗi gaskiya ko da akan kawunan ku ne. Dan haka ba ni ina jin kaina tsoron da Allah zai tutse ni ya ce, "Abdullahi, rana kaza ga wata kaza ga lokaci kaza bigire kaza an ce ka faɗi gaskiya kai ƙarya." Wannan ita ce gaskiya. Akwai masu promoting ɗin karuwanci, wannan an sani, kamar yadda suke a cikin al'umma akwai su a cikin mu. Akwai masu promoting homosexuality, akwai su a cikin mu, an sani. Akwai masu promoting kowane irin abu ne, an riga an sani. Amma wani irin yaƙi ne wannan? Albashi yanzu ni nake magana a nan gurin. In sha maka Allahu, na riga na san wannan magana da ne da yawa daga cikin yan fim yau watan yin gaba da ni ya kama gurin su. Da yawa daga cikin jarumai na fim da daraktoci watan cire na a cikin ayyukansu ya kama. Da yawa daga ciki watan cin mutunci da ɗora hotuna na a tozarta na a nemo laifuka na a bayyana a duniya ya kama. Amma ku sani shine ni abin da na imani da shi shine akwai abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa a Alƙur'ani. Sanda sahabbai suka zo ana za su kashe ku, za su yi muku kaza, za su yi muku kaza. Inna nasu qad jama'u lakum fakhshawhum fazadatuhum imana. A duk lokacin da na faɗi gaskiya ina samun wani confidence a rayuwata na cewa na sauke nauyi ɗaya daga cikin abin da Allah ya dora mini. Kuma wannan ni dama maksud wannan shine yana daga cikin abin da ni ya kawo ni cikin fim. Ba na zo fim ba ne dan nemi suna. Dan da wanda suka sanni da yawa sun sani tun ina cikin ɗalibai na ilimi. Alhamdulillah, daidai gwargwado na samu daidai gwargwado suna na. Alhamdulillah. Amma yanayi ne na rayuwa ke sa ɗan adam ya koma wani layin da ba shi ba ne layinsa. Amma in ya tsinci kansa a cikin wannan layin, kada ya manta da ɗabi'arsa da addininsa da kuma cewa shi jakada ne na al'umma. Muna da magoya bayan da muke alfahari da su. Kana da magoya bayan miliyan 10, miliyan 5, miliyan 20. Me alfaharinka idan kullum kai al'umma ka sharri kake kawo su? Menene ribar ka idan kai kullum al'umma ka ba a faɗa sunan ka, su faɗa alkhairin ka sai dai sharrin ka? Dan haka aiki ne ja a gaban hukumar Hizba. Amma abin da na sani shine duk da kasancewar aikin ja, duk lokacin da ka ce za ka yi gaskiya, za ka ji tsoron Allah, za ka bi dokar Allah, to ko da duniya za ta kware maka bayan, Allah zai taimake ka. Wannan misali da yawa ya faru, mun gani, mun gani a duniyar musulunci, mun gani a duniyar siyasa, mun gani a rayuwar da muke ciki. Na san cewa wani zai je faɗa gaban wani ɗan siyasa ya kuka. Dama kuka ba a cikin musa na mutum fina-finai, dama kuka wani kayan banza ne a gurin wasu. Zai je faɗi ya je ya kuka, za a ci mutuncin mu, za a kore mu, za a raba mu da sana'a mu. Maybe honorable wani zai kira waya, ko maybe excellency zai kira waya ya ce wannan yaran kun takura musu, rabu da su. Eh, muna kallon ka fajiri, dama da kai aka da baki aka lalata yaran al'umma. Addu'ar da za mu yi maka shine Allah ya jarabce ka da abin da ka jarrabe yan al'umma da shi. Dan haka yan fim, yan uwana, kuna jin wannan. A matsayin ku na marubuta, zan faɗa muku da harshen da malam bai sani ba. Ku marubuta ku ne alƙalai, ku kuke rubuta duk abin da ake faɗa a cikin fim. Don haka ni mamaki nake na jarumi ya ce wai ai darakta ne ya rubuta min kaza in faɗa. To kai dabba ne da za a ce baka magana baka san daidai ba? Darakta ya baka kalma ta fajirci, ta fasikanci, gyara ta mana, dole sai ka faɗa? A idan nasara al mustaqim ta fito kwallata ka ce ta farki ne da ta ce sai ka faɗa daidai, ka faɗe ta yadda ya dace. Dan wannan kalma kana mutuwa hotunan da za a ɗauko daga kallon ka kenan. Dan haka ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah baki ɗayan mu, mu gyara wannan al'amari kuma mu duba da cewa wannan abin namu ne, gyaran namu ne duka baki ɗaya.
To mun gode gaskiya da wannan shawara. Sai waye zai magana na biyu? Ba kuka naɗa mun so ku naɗa maimakon kowa ya magana. Akwai mace, an kira sallah ne. Kusan abin da muka ce shine za mu buɗe yanzu kwamiti za a kafa da jami'anmu da naku za a tattauna. So ba wannan maganganun za mu fitar ma da sakamakon tattauna mu bayan mun gama cimma manufar yadda za mu tunkari wannan abubuwa tare da ku. Za mu fitar wa da 'yan jarida sakamakon abin nan tattauna da muka yi. So yanzu kusa a samu mace guda ɗaya za mu je mu sallah, kusa an kira sallah komai ya ƙare kuma. Akwai mace guda ɗaya da za ta yi magana, daga nan sai mu sallah. In akwai buƙatar za mu sake dawo mu kai sallah. A yi haƙuri mu sallah mu dawo.
Kusa bakin ki. Sa kusa da baki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sadi Kabiru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatan kowa ya halarci wannan taro da aka kira mu, aka gayyace mu. To, ina yi wa kowa fatan alkhairi.
Sunanki?
Na ji daɗin wannan taron sosai, ga ni dai to. A taƙaice dai ban faɗi sunana ba, sunana Husna S. Ali. Na ji daɗin wannan jawabi da Abdullah ya yi, da mu ma yana ci mana tuwo a ƙwarya. Gaskiya ne, yan uwa, gara gaskiya kowa ya gyara. Dukkanmu a nan, ‘'ya'yanmu suna kallo, ‘'yan uwanmu suna kallo, iyayenmu suna kallo, al'umma na suna kallo, duk duniya ma in ce ana kallo. Gaskiya na ji daɗi da wannan taron da aka samu wanda ya zakarkare ya faɗi duk abin da ake buƙata. To, Ubangiji Allah ya shirye mu, ya shirya mana zuri'a, ya shirya mana zukatunmu. Allah mai da kowa gida lafiya. Salamu alaikum.
A yanzu za ku ba da mutum bakwai, Hizba mutum bakwai. Idan an dawo sallah za ku ba da mutum bakwai. 'Yan Hizba za su ba da mutum bakwai. Za a koma can za a tattauna a samar da wani abu. In so sai mu gaya 'yan jarida kuma a jawabin bayan taro abinda muka cimma da wannan mutum bakwai namu da namu za su fitar da abubuwan da muka cimma tsakaninmu da ku wanda za a yi. Za mu yi aiki tare. Kuma mun gaya muku wannan shine matakin farko. Abinda wallahi idan muka juyo kanku ba sani ba sa. Allah ga mataki na biyu, kada mutum zai ta kuka cewa ai ba a bashi shawara ba, ba a yi kaza ba. Mun gayyace ku, alhamdulillah mun ji daɗi, mafi yawan ku sun amsa sun zo, wasu ba su zo ba kuma za su ji abin da aka yi. Saboda haka yanzu in za mu je mu sallah, in muka dawo za ku ba da mutum bakwai, za mu ba da mutum jarida ga hanyoyin da za mu mai aiki tare da ku domin kau da matsala. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Allah ya mana albarka, ya kada jihar Kano albarka, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Mun dai ga ba wanda aka kama, ba wanda aka daka, ba wanda aka ciwa mutunci, ba wanda aka bata. Ga kuma ruwa nan ma an tanada da lemo wanda za a ba kowa ya sha domin a yi haƙuri. Ku ba irin yan wancan ne da za mu ba ku kuɗin data ba. Amma ku
Ai ya shek addu'an ma da
ku masu abu ne da yawa a hannu.
Ai,
Saboda haka amma mun tanada muku ruwan sha da lemu da kuma addu'o'i da za mu tare da ku. Za mu je mu sallah mu dawo mu zo mu yi addu'a akan Allah ya shirye mu ya ƙara mana albarka da zaman lafiya. Wassalamu alaikum.